الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدفاتها فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratul Shu'ara. Karatunmu na baya mun kwana a ƙarshen kissar Annabi Musa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dama suratul Shu'ara mafi girman abin da take ɗauke da shi na darussa shine karantas da bayi yadda gwagwarmaya take kasancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Abinda manzanni suka zo da shi shine gaskiya. Wadda ya riƙi abinda manzanni suka zo da shi to ya riƙi gaskiya. Sunkuyansa shine ƙarya. Wadda ya riƙi sunkuyan abinda manzanni suka zo da shi ya riƙi ɓata, wannan ɓatan makomar ta wuta. To mun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi kira, da yadda mutanensa suka ƙi karɓan kiran, da irin ƙunci da ya shiga sanadiyar kiran. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da hankalinsa. Sha'anin shiriya sha'ani ne na Allah. Sha'anin shiriya sha'ani ne na Allah. Muka zo muka karanta kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi ma da yadda al'amarin ya kasance tsakanin shi da mutanen shi, waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba, da yadda kuma kowa ya yi bankwana da duniya. Muka zo muka karanta kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ma da yadda da'awarsa ta kasance, da yadda waɗanda suka amsa kiran suka samu tsira, waɗanda suka ƙi amsa kiran taɓewa da halaka ta tabbata a kansu. To yau za mu shiga kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Mun kwana ƙarshen aya ta 104, yau za mu tashi a farkon aya ta 105. Allah ya mana jagoranci ya samu dace, Allah ya mana albarka. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karka bar shi ya dinga ƙara nan don Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون.
Allah ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin. Allah ya ce mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce su ma sun ƙaryata manzannin da Allah ya aiko musu. Duk da manzo ɗaya Allah ya aika musu shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, amma ka'idar Allah in ka ƙaryata manzo ɗaya kamar ka ƙaryata dukkan manzannin Allah ne. Bisa ka'idar Allah la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Idan ka gaskata Annabi Musa Ka gaskata Annabi Isa, ka ƙi gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka shiga aljanna ba. Ƙaryata manzo ɗaya daga cikin manzannin Allah, hukuncinsa a wajen Allah daidai ne da ƙaryata manzannin duka. Kuma wadda ya ƙaryata manzo ɗaya, ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake mishi hukunci da cewa ya ƙaryata manzannin duka shine manzon da ya ƙaryata, to idan da wancan ɗaya manzon ne ma ya zo zai ƙaryata, domin saƙon da wancan manzon ya zo da shi, wannan ma shi ya zo da shi, abinda wannan ya zo da shi, shi wannan ya zo da shi. To idan har ka ƙaryata ɗaya daga cikinsu, to wannan ya nuna duk wanda ya zo da saƙon za ka ƙaryata. Allah ya ce kazzabat qaumu nuhin mursalin. Allah ya ce mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzannin Allah. Iz qala lahum akuhum Nuhun ala tattaqun. Allah ya ce lokacin da dan uwansu annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake ce musu, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Yanzu ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Yanzu ba za ku yi biyayya ma Allah ba? Yanzu ku doge akan wani mummunan aiki, Allah ya tada manzo su kutum da guda ya zo ya kira ku akan kaurace ma abin da kuke yi, amma ku ƙi yin biyayya. Ala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin. Yace tabbas ni manzo ne zuwa gare ku, kuma manzo amintaccen manzo, manzo aminin manzo. Wannan rukuni ne daga cikin rukunai na annabi ko manzo, ko da malami ne mai da'awa. Ɗaya daga cikin rukunan da ke tabbatar da shi akan kafansa shine dole ya zama yana da amana. Domin isar da manzanci ai ba ƙaramin saƙo ba ne. Da annabi yake cewa al'ulama'u warasatul anbiya'i, malamai magada annabawa, idan baka da amana ba za ka iya riƙe wannan amanan ba. Sai wani makwabcinka ya cutar da kai, sai wani makwabcinka sai ya yi maka abin da baka so, wani abokin mu'amalanka sai ya maka abin da baka so, sai ka je ka yi ta karkato ayoyi a kansa. Jama'a mun fahimta? Shi yasa harkar da'awa abu na farko da ake buƙata a wajen mai da'awa ya zama yana da amana. Abinda za ka faɗa kan abinda Allah ya saukar, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya zama tsakaninka da Allah kana bayyana wannan bayanin ala muradillahi wa ala muradi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun fahimta? Abu na farko da al-Imam al-Qurtubi ya ce, dukkan mai da'awa daga kan manzanni zuwa annabawa zuwa malaman da suka gaje su akan karantar da addini, abu na farko dole mai da'awa ya zama yana da karamci, yana da kirki, ɗabi'unsa suna da kyawu, mu'amalarsa da mutane tana da kyau. Ka iya alƙur'ani, ka iya hadisi, ka yi Bukhari, ka yi Muslim, amma mutanen anguwanku ba su jin daɗin mu'amalarka, ba za ka tsira ba. Allah ya ce walaƙad fatanna qablahum qauma fir'auna.
فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Inni lakum rasulun amin. Wa Allah ta'alu ala Allah.
وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Allah ya ce walaƙad fatanna qablakum qauma fir'auna. Allah ya ce ai kafin mu jarrabi mutanenka, Allah ya ce gabanin su mun jarrabi mutanen fir'auna. Wa ja'ahum rasulun karim. Allah ya ce wani irin manzo mai karamci ya zo musu. Kun ji sifar farko? Wa ja'ahum rasulun karim an addu ilayya ibadallah. Annabi Musa ya ce ku sake bayin Allah tare da ni, ma'ana ku sake banu Isra'ila ku daina azabtar da su. Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce zuwa gare ku, ba zan ci amanar ku ba. Wa Allah ta'alu ala Allah, kar ku yi tsaurin kai wa Allah. Inni atikum bi sultanin mubin, don na zo muku da hujjoji bayyanannu. Kaga hujja ita ta zo a mataki na uku. Abu na farko ka zam kana da kirki, abu na biyu ya zam kana da amana, to sai ka kawo hujja. Jama'a mun fahimta? Amma kana da hujja baka da kirki baka da amana, za a iya baka bashi ka biyan bashin, za a iya baka amana ka ci amana. Abinda ka karanta na karatu ya nuna baka aiki da shi, saboda haka ba za ka tsira ba.
Inni lakum rasulun amin, ya ce ni manzo ne amintacce zuwa gare ku, fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a, zan yi muku jagoranci zuwa ga rahamar Allah. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, sannan ba zan tambaye ku wani lada, wani sakamako akan kiran ku da zan yi zuwa ga Allah ba. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai, wanda ya aiko ni ya ce in kira ku zuwa ga Allah, to shi zai biya ni sakamakon kirana da na yi zuwa ga Allah. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mini biyayya. Jama'a, kuna jin yadda Annabi Nuhu yake kira ko? Domin Annabi Nuhu kamar sandan gwajin dafi ne a wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Shekara kusan 1000 yayi yana wa'azi. Kaga mai da'awa in yana nema ya koyi training, wato ya samu training na da'awa, idan ya samu Annabi Nuhu to ya samu babban malami akan kiran mutane zuwa ga Allah. In uwa mun fahimta? To sai in mutanensa suka ce mishi,
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين.
Qalu, mutanen shi sai suka ce mishi, anu'minu laka, yanzu za mu gaskata abin da ka zo da shi, mu yi imani da kai, wattaba akal arzalun, bayan waɗanda suka bi ka suke tare da kai akan fahimtar ka dukan makaskanta ne, walakantattu ne. Ya za a yi tawagar talakawa matsiyata mu ma mu zo mu shiga cikinsu? Anu'minu laka, yanzu kana so mu gaskata abin da ka zo da shi, wattaba akal arzalun, bayan makaskanta sun riga sun bi ka? Idan har kana so da'awarka ta samu karɓuwa a wajenmu, to waɗannan talakawa, waɗannan makaskanta da suke tare da kai duka ka kore su, ka sallame su. Mu kuma sai mu zo mu zauna, sai mu ji meye kake faɗa, abin da yake buƙata na gyara a cikin da'awar sai mu gyara. Idan akwai yiwuwar mu yi tafiyar tare sai mu yi, idan akwai rashin yiwuwar mu yi tafiyar to sai mu bar ma kayanka. Amma dai kafin a fara tattaunawa da mu, dole waɗannan sai sun bar wannan majalisi baki ɗaya. Kala sai ya ce musu, wa ma ilmi bima kanu ya amalun, ai ni bani da ilimi akan abin da suke aikatawa, ma'ana abin da suke yi na imani da addini ni bai shafe ni ba, addinin ai ba addini na ba ne balle in kori wani a ciki. Annabi Nuhu ya ce me na kora? Abin da yake kayanka ne shine zaka kori wani a ciki. Wa ma ilmi bima kanu ya amalun, ya ce abin da suke yi tsakaninsu da Allah su ne. Idan suna addinin nan don Allah ne, wannan tsakaninsu da mai addinin. Idan suna addinin nan don yaudara ne, wannan tsakaninsu da mai addinin. Wa ma ilmi bima kanu ya'malun, ya ce aikin da suke yi, addini da suke yi, ni bai shafe ni ba, addinin ba nawa ba ne, addinin Allah ne. Yadda suka samu addinin haka ni ma na samu addinin. To yaya za a yi in kori mutum akan abin da ba nawa ba ne ba? Annabi Nuhu ya ce musu, wa ma ilmi bima kanu ya'malun, ba ni da iko in kori wani a cikin musulunci. In hisabuhum illa ala rabbi, ai sakamakon su na ga Allah, ba ni zan yi sakamako akan musulunci ba, balle in karɓi wadda nake so na ki karɓan wadda nake so. In hisabuhum illa ala rabbi, hisabin su yana ga Allah Ubangiji na, law tashkurun, idan da kun gane ai da kun fahimci haka. Wa ma ana bi tsaridil mu'minin, ya ce ni dai wallahi ba zan kasance ina koran mu'minai daga cikin musulunci ba. Me ya shafe ni har da zan kori wani mu'mini a cikin kira zuwa ga Allah? In ana illa nadhirun mubin, ya ce addinin ba nawa ba ne, ni ma mai gargaɗi ne, mai bayyanar da gargaɗi. Abinda Allah ya ce aka sanar da ni ilimi na addinin, imma mutane wa'azi, in bayyanar musu da gargaɗi a fili. Yace amma ba hurumi na ba ne in kori wani ko kuma in tilasta ma wani shiga cikin addinin. Yace wannan sha'ani ne na Allah. Jama'a muna fahimta? Wa ma ilmi bima kanu ya'malu, addini ya ce na Allah ne, ba nawa ba ne ba, ba ni da hurumin in kori wani. Law tashkurun, ya ce inda za ku fahimta ai da kun gane karatun. To kuma idan ba lalacewa da rashin rabo ba, me ke alakan a imani ma a ce wani mai kuɗi da talaka? Imani ne fa da aiki, kai imani kai aiki. Me ke alakan in talaka na yi mai kuɗi ba zai yi ba? To amma Dukkan waɗannan ababa suna faɗa ne ba wai don suna neman in an biya musu buƙata da su yi imani ba ne, sai dai suna ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwan da za su dogara da su a wajen ƙin yin imani da Allah. ‘Yan uwa, muna fahimta? Ibn Taymiyyah ya ce bayan ni'imar musulunci da Allah zai maka, bayan ni'imar hankali da Allah zai maka, babu wata ni'ima da Allah zai ma mutum wacce tafi kowace ni'ima tsada kamar Allah ya maka ni'imar karɓan gaskiya. Eh, kamar Allah ya maka ni'imar karɓan gaskiya. Bayan ni'imar musulunci, bayan ni'imar hankali da Allah zai ma mutum, ba wata ni'ima mafi tsada da Allah zai ma mutum bai wata kaman kai Allah ya maka ni'ima na karɓan gaskiya. In an gaya ma gaskiya da ka karɓa. Jama'a, mun fahimta? To idan an zo an karanta musu karatu ta nan, aka musu bayani akan wahayin da Allah ya aiko, sai su bullo da wata magana ta can. Idan aka toshe waccar kofan, sai su bullo da wata magana ta can. Duka suna kakkauce wa su karɓi abin da aka zo musu da shi. Idan bakin gaskiya ba, meye na cewa imani ma ka karɓi imani, ka karɓi imani, ka yi kalmar shahada, ka ce sai talaka ya bar wajen tukunna ka karɓa? Me son gaskiya ya faɗi haka? Kalmar shahada a ce wai sai talaka ya bar gun, sai ya bar addinin kafin ka karɓa, to kin gaskiya ne. Annabi Nuhu yana daga cikin wanda ya sha wahala a da'awarsa. Idan ka karanta suratu Hud alaihi salatu wassalam, sai ka ji tausayin annabi Nuhu. Eh, sai ka ji tausayin annabi Nuhu yadda yayi gwagwarmaya da waɗannan mutane. Kuma ka san sha'anin annabi, ka san sha'anin manzo. Haka idan ka samu al'alimin rabbani, malami wanda yake da ilimi yake kuma da tsoron Allah. In an ce al'alimin rabbani, shine malamin da yake da tsoron Allah kuma yake renon al'umma. Kullum abin da ake so, ka zama rahama wa mutane, kar ka zama azaba akan mutane. Walakin kunu rabbaniyin. Allah ce ku zama masu renon mutane, masu tarbiyyar mutane, kai ɗaukinka da marmarinka kowa ya shiga cikin rahamar Allah. To haka dukkan manzanni suke. Idan ya ga mutum zai bauɗe, zai kauce zuwa ga hanyar azaba, sai hankalinsa ya tashi. Haka annabi Nuhu ya dinga wannan wa'azin dare da rana, sai a gaya mishi bakar magana. Idan ya zo mai da martani, sai ya faɗi maganar da zai lallaɓe ka. Idan ka gaya mishi bakar magana, idan ya zo mai da martani, sai ya faɗi maganar da zai lallaɓe ka. Har mu dan karanta ko aya 5 a suratu Hud.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Annabi Nuhu da ya je cikin su sai ya ce musu inni lakum nazirun mubin, ni mai gargaɗi ne mai bayyanar da gargaɗi na a fili. Ma'ana ba na zo wani aiki ba ne a cikin ku, iyaka saƙon da Allah ya aiko ni da shi shi kawai na zo na gaya muku. Allah ta'budu illallah.
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Allah ta'budu illallah. Annabi Nuhu ya ce kar ku bauta ma kowa sai Allah, ku riki Allah shi kadai shine abin bautan ku. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ya ce ina jiye muku tsoron wata azaba a wani ini mai tsanani da zai zo muku in har kuka riƙe wani abu koma bayan Allah. In uwa kuna ji abin da yake faɗa? To bari ku ji abin da suka ce mishi.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Qala ya qaumi.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Allahu akbar. Wa ya qaumi.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Allahu akbar. Wa ya qaumi man yansuruni min Allah.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Allahu
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya maka albarka. Allah ya ce faƙalar mala'ul ladhina kafaru min qaumihi, sai manyan mutane da suka kafirce ma Allah a cikin mutanen Annabi Nuhu sai suka ce mishi, ka saurara ka ji jama'a, ku tuna abin da Annabi Nuhu ya gaya musu. Allah ta'budu illallah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ina jiye muku tsoron in har ba ku bauta ma Allah shi kadai ba, to akwai wata azaba da za ta zakke muku a wani ini mai tsanani. Kun ji abin da ya gaya musu? Allah ya ce faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai manyan mutane wadda suka kafirce ma Allah daga cikin mutanen Annabi Nuhu sai suka ce mishi, ka saurara ka ji, ma naraka illa basharan mislana, ba mu ganin ka a matsayin wani abu face mutum kamar mu, mu ba za mu bi ka ba kuma ba za ka shugabance mu ba, domin abin da ka zo da shi ɗin nan so kake yi ka samu falala a kanmu, saboda haka ba za mu bi ka ba. Ma naraka illa basharan mislana wa ma naraka taba'aka illa allazina hum araziluna, kuma ba mu ga waɗanda suke tare da kai suka bi ka akan da'awankan nan ba face makaskantan cikin mu. Duk wani wanda ya shahara makaskanci ne, talaka ne, walakantacce ne, shine yake tare da kai. A cikin mu babu wani isasshe ko mutum ɗaya da ya bi ka. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna, dukkan waɗanda muke gani tare da kai akan wannan tafiyar makaskantan cikin mu ne, badiyar ra'ayi, marasa tunanin cikin mu. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kuma ka saurara ka ji, ba ku da wata falala akan mu, duk ta inda aka juya mun sha gaban ku. Bal nazunnukum kadhibin, kai mu kan ma mun tabbatar muna da yaƙini abin da kuke kai ɗin nan ƙarya ne kuma ɓata ne. Kun ji abin da suka gaya mishi? Kala ya kauni, sai ya ce ya ku mutane na, ku ji abin da Annabi Nuhu ya gaya musu. Wannan lafazin lafazi ne mai zafi. Kala ya kauni, ya ce ya ku mutane na, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, me za ku ce? Yace ku ban labari idan na kasance akan hujjoji da dalilai daga Ubangiji na, na zo da kira kuna ta faɗa da kira, kuna yaƙar kiran, kuna kore abin da na zo da shi. To yanzu idan ya kasance abin da na zo da shi ɗin nan hujjoji ne bayyanannu daga Allah, Allah ne ya aiko ni da shi, wa atani rahmatan min indihi, kuma ya bani rahama daga wajensa, wannan rahaman shine wahayi. Ma'ana ku ban labari abin da kuke faɗa da shi ɗin nan, kuke cewa ƙarya ne, kuke cewa ba ku yarda da shi ba, to idan ya tabbata cewa Allah ne ya aiko ni, wannan abin da na zo da shi wahayi ne Allah ya bani, fa ummiyat alaikum, ku kuma sai aka rufe shiriyar ba ku gane ta ba saboda tsaurin kan da ke cikin zuciyanku, anulzimukumuha wa antum laha karihun, za mu iya tursasa ku ne ku bi bayan ba ku so? Ba ku tunanin ku kaddara cewa yadda kuke faɗa da da'awar kuke cewa ƙarya ce, to idan gaskiya ne kuma me za ku je ku faɗa a gaban Allah? Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, la as'alukum alaihi malan, bazan tambaye ku kuɗi akan da'awa ba, ba kuɗi zan ce ku bani ba, in ajriya illa ala Allah, sakamako na yana ga Allah shi da ya aike ni ya ce in yi muku da'awan, amma ku saurara ku ji, wa ma ana bi taridil ladina amanu, ya ce bazan kori masu imani ba. Mutum ya zo ya ce zai yi imani da Allah, zai yi addini, ni kuma in kore shi in ce ba zai yi imani ba. Innahum mulaqu rabbihim, ai da su gamu da Allah, Allah ne ya ce su yi imani kuma sun zo da su karɓi imani, ni kuma na kore su. To idan suka je gaban Allah ni ne zan ce ma Allah? Innahum mulaqu rabbihim, wa'annan talakawa da kuke cewa a kore su kafin ku yi imani, ai da su koma gaban Allah, Allah zai musu tambaya akan addini. To idan suka ce ni na kore su, kowace kariya da ku bani a gaban Allah?
Walakin ni arakum qauman tajhalun. Yace na fahimci ku mutane ne da kuke jahiltan yadda al'amura yake. Menene ku yi imani sai wani ya bar imani tukunna ku yi imani? Wa ya qaumi, Annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, man yansuruni min Allah in taratuhum, to in na kore su a cikin ku waye zai cece ni a hannun Allah? Yace ku gaya mini, man yansuruni min Allah in tarattuhum, idan na kore su wane ne zai iya taimako na ya cece ni gaba ga Allah ranar alkiyama idan Allah zai azabtar da ni? Afala tadhakkaru? Yace ba za ku faɗaka ba? Sai ya ce musu wala aqulu lakum indi khaza'inullah, ni dai ba zan ce muku taskokin Allah suna hannuna ba, balle waɗannan da kuke ce musu kaskantu, kaskantattu, talakawa, ni na ɗebi arziki na wadata su. Arzikin Allah ba a hannuna yake ba, kuma ba ni ba ne mai wadatarwa. Ku kuma da kuke zagin su da talauci, kuke zagin su da kaskanci, wannan sha'ani ne na Allah. Da samu da rashi duka sha'ani ne na Allah. Wala aqulu lakum indi kaza'inullah, ya ce ba zan ce muku taskokin Allah suna hannuna ba. Wala a'lamul ghaiba, ya ce kuma ban san gaibu ba, ban san me gobe za ta haifar ba, ban san me jibi za ta haifar ba, haka da su rayu a talaucin su ko kuma Allah zai wadata su, ban sani ba. Wala aqulu inni malak, kuma ba zan ce muku ni mala'ika ba ne. Cewa da kuka yi ni mutum ne kaman ku, tabbas ni mutum ne kaman ku. Ba zan muku ƙarya don ku karɓi da'awata in ce muku ni mala'ika ne ko ni wani jinsi ba ne. Amma ya ce kuma ku saurara ku ji, wala aqulu lillazina tazdaru a ayunakum tazdari a ayunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira. Yace kuma bazan ce muku waɗannan da idan dunan ku suke kaskantar da su kuke musu kallon kaskantattu ba, bazan ce Allah kuma ba zai ba su alkhairi ba. Kuna ji ko? Ai idon ku ne yake cewa su makaskanta ne, idon ku ne yake cewa su talakawa ne, a gun Allah su makaskanta ne? Yalla ai wanda yayi imani ya riƙe addini ya sha gaban ka. Shi yasa Annabi Nuhu yake cewa wala aqulu lillazina tazdari a ayunukum, bazan ce ga waɗannan da idon dunanku suke musu kallon makaskanta ba, domin idonka ne yake kallon Ustaz makaskanciyar labai. Ido ne. Mutum ya haddace Alqur'ani ya zama makaskanci a gun Allah? Annabi Nuhu ya ce musu waɗannan da idonku yake nuna muku su makaskanta ne, to su ɗin ma bazan ce muku Allah ba zai wadata su ba, Allah ba zai ba su alkhairi ba. Jama'a kuna jin abin da Annabi Nuhu yake ga musu? Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shine mafi sanin abin da yake cikin zuciyarsu. Inni idan lamina zalimin, in kuma har na kore su to hakika na zama daga cikin azzalumai, na zalunce su. Mutum ya zo zai yi imani da Allah ni na kore shi, ya ce idan na yi haka na yi zalunci. Idan za ku yi imani a bisa ka'idar Allah ku yi imani, idan ba za ku yi imani ba to nan kuma halaka ce ta tabbata a kanku. Qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu ya Nuhu, sai suka ce mishi ya Nuhu qad jadaltana, kai ja in ja da mu, fa aktharta jidalana, ka matsa lamba akan musu da mu, fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. To duk abin da kake cewa zai zakke mana, zai zo mana in ba mu yi imani da Allah ba, to ka zo mana da abin mana kawai mu gani ayi takurin kus. Annabi Nuhu bai dai saurare su ba, ya ci gaba da kira, ya ci gaba da da'awarsa. Allah ya samu dace. Wa ma ana bi taridil mu'minin, ya ce ni ba mai koran mu'minai daga da'awata bace, in ana illa nadhirun mubin, ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi ne, mai bayyanar da gargaɗi na a fili bisa aikin da Allah ya mini. Kun ji yadda suka yi da Annabi Nuhu? To sai suka ce mishi
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
sake wannan ayan.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Na'am.
قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
Allah ya ce ƙalu, sai suka ce ma Annabi Nuhu la illam tantahi ya Nuhu, idan har baka hannu ba Daga wannan wa'azin. Yanzu maganan ma a tattauna ma ya ƙare. Kawai wa'azi a bashi, a bashi. Dole kawai yanzu a bar wa'azi. Yanzu wa'azin ne ba mu so mu ji. Da ba suna toshe kunne ba ne? Da ba suna rufe fuskansu ba ne in yana wa'azi? To yanzu kawai suka ce a daina, a daina, ko ka daina ko a bakin rayuwarka. Ƙalu ya Nuhu, suka ce ƙalu la in lam tantahi ya Nuhu, idan har baka hannu ka daina wannan wa'azin ba, la takunanna minal marjumin, to zaka kasance daga cikin waɗanda za mu jefe su. In ka ji arrajmu a Qur'ani, galibi alqatlu ake nufi. Idan har ba za ka daina ba, to kawai da mu kashe ka. Wa'azi a daina, a daina, ba mu so mu ji, ba mu so mu ji. Annabi Nuhu sai ya tabbatar shirye-shiryen mutanen nan za su kashe shi. A cikin suratul Qamar Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin fakazzabu abadana.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin, kafin mutanenka su ƙaryata ka, Allah ya ce mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata shi. Fakazzabu abadana, Allah ya ce sun ƙaryata bawanmu, wa qalu majnunun, suka ce mahaukaci ne, wasdujir, suka yi barazanan kashe shi. Shine ma'anan wasdujir. Aka ce mishi yanzu za a ɗauki mataki a kanka. Da wa'azin ne ba a ji, wajen wa'azin ne ba a zuwa, in yana yi a toshe kunne, in yana yi a rufe fuska. Yanzu kawai suka ce la illam tantahi ya Nuhu la takunanna minal marjumin, kawai zaka zama daga cikin wanda za mu jefe, ma'ana kawai za mu ɗauki mataki na kisa a kanka. Qala rabbi, annabi Nuhu sai ya ce ya Ubangiji, inna qaumi kazzabun, Allah mutane na sun ƙaryata ni. Faftah baini wa bainahum fathan, Allah kai hukunci tsakanina da su, hukunci na adalci Allah. Ai daga wannan lokacin annabi Nuhu kuma ya fara warware addu'o'i. Daga lokacin ya fara addu'a. Inna qaumi kadzabun, Allah mutane na sun karyata ni, faftah baini wa bainahum fathan, Allah kai hukunci tsakanina da su da hukunci na adalci, wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin, Allah ka tseratar da ni da waɗanda suke tare da ni daga cikin mu'minai. Allah ka tseratar da mu daga sharrin waɗannan mutane. Jama'a mun fahimta? A suratu Nuhu da ya banko wata addu'a.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Allahu akbar. Annabi Nuhu ya ce rabbi ya Allah la tadhar alal ardi min al kafirina dayyara, Allah kar ka bar wani mai wulgawa ko ɗaya a bayan ƙasa a cikin kafirai. Wani wanda zai ɗan leƙo ya koma, Allah ya ce shi ma a kashe shi. Eh, annabi Nuhu ya ce a kashe shi. Kaga ai addu'a ta yi zafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan taba Sayyidina Umar ya ce halin ku ɗaya da annabi Nuhu. Eh, halin ku ɗaya da annabi Musa. Sai ya ce wa sayyidina Abubakar kai kuma halin ku ɗaya da annabi Ibrahim. Wani wasan da zaka yi a gaban sayyidina Abubakar zaka yi a gaban Umar ne? Sayyidina Umar annabi ne ya ce, hadisin ya inganta, ya ce baka taɓa shan wata kwana ko wani lungu ba face shedan in ya karyo kwanan sai ya canza layi. Shedan fa ba dan iska ba, shedan. Shedan annabi ya ce ba su haɗa hanya da Umar, firka shi. To Umar wasa ne? Umar ana ta wani sulalewa in za a yi hijira, wannan ya ɗauki fatanyansa kamar zai je yi noma sai sun kuya ya gudu. Wannan sai ya je kamar zai je girbi, in ya ga ba a ganin shi sai ya shiga dawa sai ya gudu. Sayyidina Umar ran da zai yi hijira ya bi annabi, don sai da ya bar kowa ya gudu, sai zo yana kewaye Ka'aba yana yau zan tafi Madina. Shilai kowa sai da ya ji, ya ce yau zan tafi Madina, wadda yake so ‘ya'yansa su zama marayu ya bi ni, wadda yake so matansa su shiga takaba ya bi ni.
Sai da yayi kwanaki yana dawafi, yana gaya ma kowa zai tafi. To ran da ya dawafi na ƙarshe sai ya ce to yanzu ina gamawa zan tafi. Salin alin. Aha. Kai don kana yin shaf-shaf. Su da gaske suka yi abin. Annabi Nuhu ya ce innaka in tazarhum, Allah kuma idan ka bar su yudillu ibadaka, da su batar da bayinka. Waɗannan mutane Allah har idan ka bar su suka ci gaba da rayuwa a bayan ƙasa, to da su batar da bayinka. Wala yalidu illa fajiran kaffara, kuma ba da su haifi kowa ba sai fajiri kafiri. Shi yasa a babi na ta'aziri, idan aka ga wani gurɓatacce ne to shugaba ya halatta yasa a kashe shi. Kun gane magana? Yanzu ka duba Saudiya, ka je ka shiga musu da ƙwaya ko wani abu, a ka tafi, ka tafi. Waɗanda suke fasadi, wa yas'auna fil ardi fasadan.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Allah ya ce innal ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada, waɗanda ke yaƙan Allah da manzon Allah, waɗanda ke yaƙa barna da fasadi a bayan ƙasa, Allah ya ce jaza'uhum, sakamakon su, an yukattalu, Allah ya ce a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsitsire su, aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a sare hannayensu da kafafunsu a saɓe. Wani mutum ne ya zo kawai ya bayyanar da barna. To in ana so a magance barnan, kar ku bari ya dinga kyankyashe muku matsiyata a cikin gari. Allah ce ku kashe shi, duk wanda aka same shi a datse shi. Annabi Nuhu ya ce in kuma ka bar su Allah yudillu ibadaka, da su batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kaffara, ba wanda za su haifa sai fajiri kafiri. Allah sai ya karɓi addu'an Annabi Nuhu, sai ya ce mishi to yanzu wa'azi a ajiye wa'azi, yanzu kuma za a ba da sakamako na karɓan wa'azi ko ƙin karɓan wa'azi. Komai ai yana da lokaci, komai yana da lokaci. Ya ce mishi ka je ka ci gaba da ƙera jirgin ruwa, idan ka gama zan baka alama, zan yi ambaliyar ruwa wadda zai halakar da su. Zan baka alama daga lokacin da kaga ruwa ya fara ɓuɓɓugowa daga murhu, to ba ruwan lafiya ba ne. Duk wani wanda ya yi imani da Allah ka kwashe su, ka je ka sa su a cikin jirgin ku zauna. Allah ya ce haka da ai. Annabi Nuhu ya je ya hausa sakan jirgin ruwa, idan sun zo wuce sai su fashe dariya. Nuhu, to gari ba kogi kana jirgin ruwa? Ba ruwansa. In ya kalle su kawai sai ce in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Idan har izgili kuke mana, ce za mu rama, za mu rama, za mu rama. Ya gama kera jirgin ruwansa, lagaruwa lagaruwa. Annabi Nuhu da yake sai ce to kowa zai shiga. Dabbobi Allah ya ce a kwashe su a zuba su, kowanne nau'i biyu. In aka ɗauki tinkiya a haɗa da rago, don duk ragon da ya saura ya tafi kenan. Aka cika jirgin ruwa, aka yi lodi, ɓangaren dabbobi da ɓangaren masu imani. Lokacin da ruwa ya fara malale a cikin gari, ƙalar kabu fiha.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Wa ƙala, sai Allah ya ce musu irkabu fiha, ku wuce duk ku shiga cikin jirgin ruwan ku je ku zauna. Bismillahi majriha wa mursaha. Annabi Nuhu, idan kana so jirgin ya tafi, Ka ce bismillah zai tafi. Idan kana so jirgin ya tsaya, ka ce bismillah, jirgin zai tsaya. In za a yi ribas sai a ce bismillah. Kaga har yanzu duniya har yanzu bata samu wannan technology ba. Malam, idan Allah ya rufa maka asiri ba wanda ya isa ya buɗe maka. Na rantse da Allah. In Allah ya rufa maka asiri, in Allah ya maka gata, ka gama samun gata. Duk abin da kake ganin ba zai yiwu ba, abun Allah ma ba zai yiwu ba ne? Allah ya ce mishi irkabu biya, ku hau da kai da mutanenka. Bismillahi majareha wa mursaha. Tafiyarta, gudanarta, in ana so ta gudana sai a ce bismillahi sai ta hau tafiya. In an zo inda ake so a tsaya sai a ce bismillahi. In ana so a yi kwana sai a ce bismillahi. In za a yi riba sai a ce bismillahi. Kai ka ɗauka bismillahi wasa ne? Password. Allah ya ce wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali.
في موج كالجبال.
Allah ramma baturanka sun fara lubu.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا.
Allahu akbar.
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Allah ya ce wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal. Wannan jirgi sai gashi tana gudana da su akan igiyar ruwa kaljibal. Allah ce idan ka hango ta zaka ɗauka dutse ne. Wa nada Nuhu ibnahu, annabi Nuhu sai ya hangi ɗansa sai ya kiraye shi. Wa kana fi ma'azilin, ɗan yana can gefe yana kallon yadda iyayensa da sauran jama'a suke lodi a cikin jirgin ruwa. Wa nada Nuhu ibnahu, annabi Nuhu sai ya kirayi ɗansa, ya bunayya, yace ya ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka zauna a cikin tawagar kafirai. Irkab ma'ana, ka ajiye ma kanka ka'ida har Allah ya karɓi rayuwarka. Duk lokacin da aka zo aka yi wani gungu, ka tsaya ka duba ina ne musulmai suke, ka je ka shiga tawagar. Kar ka yadda ka shiga tawagar kafirai. Kar ka yadda ka shiga tawagar kafirai. Musulunci abin da yake so ya nuna maka direban, wane ne direban? Waye direban? Kafiri bai iya driving ba, in ji Allah. Bai iya ba, bai iya tuƙi ba. Ya bunayya, yace ya ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka zam tare da kafirai. Kala sai dan yace mishi sa'awi ila jabalin, ai sa'altaji'u ila jabalin, zan je in nemi mafaka zuwa ga wani dutse, ya asimuni min alma, shi zai tsare ni daga wannan ruwan. Kana sai baban yace mishi la asima al yawma min amrillahi, ba abinda zai iya baka kariya daga wannan al'amarin Allah. Ai wannan ruwan ba ruwa bane da ka sani, ruwa ne na musamman wannan ruwan. Ai wannan ruwan ba ruwan lafiya bane ba. La asima al-yawma min amrillah, ba abinda zai iya bada kariya daga wannan al'amarin Allah. Annabi Nuhu yana magana, ɗansa yana amsawa. Allah ya ce wa hala bainahum al-mawju, sai iska ta huro igiyar ruwa sai ya sha makance tsakanin shi da ɗansa. Fa kana min al-mughraqin, kawai ɗan sai zan cikin waɗanda aka nutsar da su. Ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi. To Allah sai ya ce faftaha baini wa bainakum fatahan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Allah kai hukunci tsakanina da waɗannan mutane, hukunci na adalci. Allah ka tseratas da ni da waɗanda suke tare da ni daga cikin mu'mini. Allah ya tseratar da shi ko bai tseratar da shi ba? To haka kullum tafiyar take. Da Allah ya zo ba da labari a farkon kisan, ai cewa yi masalul fariqaini kal a'ma.
الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Allah ya ce bari in baku wani misali, masalul fariqain. Allah ya ce misalin wata tawaga ce guda biyu.
Ga can wani gungu a wancan gefen, ga wani gungu a wannan gefen. Allah ya ce amma wancan gungun gungun kafirai ne, wannan gungun gungun mu'minai ne. Allah ya ce shi wannan gefe na kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah ba, Allah ya ce kal a'ama wal asammi, kamar tawagar makafi ne kurame. Kai ka shiga cikin kurame? Mota ce za a tuka, makaho ne direba, kai da ka shiga? Ina da kun ji ayan gata a Qur'ani ne. Allah ce wancan misalin, wancan ɓangaren masalul fariqaini, misalin waɗannan bangarori biyu tsakanin musulmai da kafirai, kal a'ama, Allah ce kamar makaho ne, wal asammi da kurma, wal basiri was sami. Allah kuma ne ce nan gefen kuma yana gani yana ji. Kai motar wa ka shiga? Wai haka da gangan sai ka ce bari mu shiga motar makahu, Allah ya kiyaye. A'a, Allah ya ce hal yastawi yani masala. Yanzu wannan misali guda biyu Allah ya ce daidai suke? Makaho, kurma, mai ji, mai gani, Allah ya ce ɗaya suke? To su yi tsere tsere mana in ɗaya suke. Ba ɗaya suke ba. Allah ya ce afala tadhakkarun, ku yanzu ba za ku wa'azu ba? To sai Allah ya ce
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين.
Allahu akbar.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allahu akbar. Fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun. Allah ya ce sai muka tseratar da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wa man ma'ahu, da duk wanda ke tare da shi akan imani, fil fulkil mashhun, a cikin wannan jirgi da aka mai lodin mutane da dabbobi, inji Allah. Summa agaraqana ba'dul baqin. Allah ya ce sai muka nitsar da sauran bayan mun tseratar da annabi Nuhu da mutanensa. Bayan an tseratar da waɗannan, Allah ce duk wanda ya rage, Allah ce sai muka nitsar da shi a cikin ruwa. Jama'a ku ji Allah ya ce inna fi zalika la ayatan. Allah ya ce a cikin wannan kissa akwai abun ɗaukan wa'azi, akwai ababen kula da lura da abin da zai wa'aztar da bayi. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Allah ya ce amma mutane mafiya yawan su sun ƙi yin imani da Allah. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Lalle Ubangijinka mabuwayi ne, Allah kuma mai jin kai ne ga wanda ya dawo zuwa ga tafarki. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekaransa 40 cif a duniya Allah ya bashi manzanci. Ya zo ya yi wa'azi na shekara 950 kafin zuwan ruwan tufana. Kaga a wannan lokaci da aka yi ruwan tufana a shekara 1000, annabi Nuhu shekara 10 ne babu. Ai an kwana biyu Alhaji. Allahu akbar. Koyaushe idan mun zo karatu, idan na ga dattawan nan sai in ji daɗi wallahi. Eh wallahi. To me ya rage maka a rayuwa? Ka zo duniya, ka yi rayuwa. Tun kana gidan babanka, tun ana ɗaukan bulala a raka ka makarantar islamiyya ko boko, har ka zo ka yi wayonka, ka yi aiki, ka yi ritaya, ka je Gombe, ka je Kano, ka je Lagos, ka je Abuja, ka je Adamawa, ka je, ka je, ka je, ka gama, ka zo ka yi ritaya. Me ya wuce kuma ka zo ka riƙe Alƙur'ani? Yanzu kuma to me da ka yi? Me da ka yi? Me da ka yi? Me da ka yi? Min Allah shi'a. Sai zaman su da waɗannan mazaje bai amfanar da su komai ba. Wa qila dakhulan nara ma'ad dakirin. Allah ya ce sai aka ce ku shiga wuta tare da waɗanda za su dawwama a ciki, wanda za su shiga cikin wuta. Amma baban annabi Nuhu da maman annabi Nuhu kuma sun yi imani. Kun ga yadda Allah yake, domin cewa yake yi rabbi gifirli wa liwalidayya wa liman dakala baiti mu'mina.
ولمن دخل بيتي مؤمنا ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Da wannan malamin musulunci suka ce mahaifin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi imani da Allah, mahaifiyar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Sun yi imani da ta yi imani da Allah. Amincin Allah ya tabbata ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Amin. Amin.
Allah ya saka da
Amin.
Akwai tambayoyi kamar haka. Wannan ya cewa limamin yana tambayan hukuncin mutumin da ya yi ciki wa budurwarsa, sai kuma ya jagoranci azubta cikin aka zubar. Bayan an zubar kuma sai ya zo yana so zai aure ta.
Allah ya sauwaƙe. Maganar tana da nauyi. Na farko dai, zina shi kanshi a matsayinsa na zina ba ƙaramar masifa ba ce. Abdullahi dan Abbas ya ce laifi idan dai ba shirka da Allah ba ne, to babu abin da ya fi muni a gun Allah kamar zina. To kuma bayan an yi zinan kuma sai aka haɗa kuma da kisan kai, to ya yi muni, wannan babban sabon Allah ne. Shawara gare shi, komawa zuwa ga Allah da ƙasƙantar da kanshi zuwa ga Allah da tuba zuwa ga Allah. Abu na biyu, bayan an zubar da ciki, idan ya ce yana so ya aure ta bayan duk ta gama abin da shari'a ya kallafa mata, ya halatta ya aure ta. Amma a masabar Malikiya har abada babu aure tsakaninsu, saboda kun san Malikiya suna aiki da wata ka'ida da ake ce mata saddu zari'a. Idan aka ce zuwa kasuwan ɗorawa ba kyau, misali ne, in aka ce zuwa kasuwan ɗorawa ba kyau, ‘yan Malikiya sai su ce to zuwa bakin wannan kwalbatin ba kyau, wai kar ma ka je kusa da gun. Sannan ita ce masabar da in kai laifi ka shiga uku, in nema ne a cikin idda har abada. Ka'ida ce, duk wanda ya gaggauto da abin da aka halatta mishi, an ce sai gobe, yau sai kai, aka ce to an hana ka kwata-kwata. Saboda haka abin da ya tabbata a sunna, idan ya ji yana so ya aure ta, ya halatta ya aure ta. Zinansu ba zai iya haramta aure a tsakaninsu ba. Allah ya shirye su, Allah ya sa mu dace.
Na biyu yake cewa malam, mutum ne ya auri mace, to bayan ya aure ta kuma sai ta bayyana mishi ba ta mishi ba.
A
Sai ya sake ta, sai ya ba ta kuɗi ₦20,000, ya ce ta tafi gidansu, ba zai cuce ta ba saboda kar ya cuce ta.
To dama bai ganta ba ne? Ko an yi auren irin ustazai sak ɗin nan ne? Eh, dama da hijabinta da niƙabinta da safanta na hannu da na kafa. To da ta zo ta cire kuma sai ya ga bata mishi ba. To Allah ya sauwake. Annabi ya ce duk wanda zai yi nema, alal aƙalli ya ga fiskar matan da tafuffukan hannunta, domin fiska shi yake isar da nagartaccen saƙo na matsayinta. Amma dai kar tana rufe ya je ya ɗauko ta, kaga nan zai zama kamar rajaman bilgaibi kenan. To kuma wata irin abin da ya faru kenan. Amma in dai ya ga fuskanta, ya ga hannayenta, ai ba zai yi kuma a ce daga baya bata mishi ba, insha Allah. To Allah ya sa mu dace. Yadda yayin kuma yayi dottaku, amma da ya kamata abin da ya kamata ya saya mata jicen ko keke na bai bata. Abin da ya kamata kenan. Eh, wannan ana ce mishi mut'atu talaq, kyautan da ake bawa mace in za a sake ta. Galibin mutane in za su saki mata, musamman waɗanda suka yi saɓani da su, so suke in sun saki mata su gansu a walakance, a daidaice. To kuma kaskanci ne akan ka a ce ka sake mace ta zo ta tagayyara a rayuwa. Mut'atu talaq, waɗansu malamai fahimtar su ma dole a ba da mut'atu talaq. Alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu, kowa ya bayar gwargwadon karfinsa. Saboda ka lokacin da ka rabu da matarka, kar ka yadda ka rabu da mace kuma ta je ta walakanta, ta ɗaiɗaita, zannuwanta su mutu su tozarta. Alal akalli sai ka saya mata ko jicen sai ka bata, ka ce wannan a je a dinga dan nema miki abin da zaki dinga sayan mai da sabulu da shi, ko ka saya mata keke napep ko ka bata. Ustaz, in kana da hali ka saya mata bettara ka bata. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.